Sannan kuma a 'yan uwa musulmi, muna cikin fuskantar wannan kwanakin nan guda 10 masu tarin albarka, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu ibada wanda take da falala da daraja a gun Allah subhanahu wataala kamar ibadan da ka yi a wannan kwanakin. Kuma haka addu'o'i ma babu addu'an take da falala da daraja da matsayi da karbuwa a gun Allah subhanahu wataala kamar addu'an da zaka dage ka yi a wannan kwanakin nan guda 10 na layya. Kenan mu ribance su, mu cika wannan kwanakin mu, don al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam al'umma ne masu gajeren shekaru. Wa'ancan wanda suka gabace mu, mutum zai shekara 1000, zai shekara 2000, amma mu Annabi ce duk in ka gudu shekara 70 ne. Da haka Allah ya tausaya mana, ya kawo mana Lailatul Qadr, ya kawo mana irin wa'annan kwanakin masu tarin albarka guda 10. To mutane galibi gafala ake, sai wanda Allah ya maki ɗan dogo. Da haka kan mu gafala cikin wannan kwanakin nan guda 10. Dan magabata tsayi da ma sana'a suke a cikin wannan kwanakin guda 10, su koma masallaci don su ribanci wannan kwanakin masu tarin albarka. Dan ibadan da za ka yi da ibadun da za ka yi malam a wannan kwanakin, a wajensu ko shekara 1000 in ka bauta ma Allah ba za su kai matsayin wannan ibadun da ka yi a wannan. To don haka ka ribanci wannan damar, ɗan uwa musulmi, ka bar gafala. Allah ce wala takun minal ghafili, ka kasance cikin gafalallu wanda sun rabkana akan ire-iren waɗannan alheri. Dan ribantar wannan damar ba ƙaramar riba ba ce, gafala akan tafa malam ba ƙaramar asara ba ce. Dan akwai ranar ƙin dillanci, ran da mutum zai ciza yatsa, cizon yatsa ba zai amfane shi ba. Da haka mutum ya dawo a cikin hayyacinsa malam. Wannan kwanakin ka yawaita karatun Alkur'ani, wanda harafi ɗaya za a baka lada 10 har ma a linka maka shi. Kenan ka yawaita karatun Alkur'ani musamman a masallaci. Ka yawaita kuma haka azkar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah yake cewa yawan ambaton Allah ya fi jihadi mafi sabilillah. Kenan mutum ya ribanci damarsa, ya yawaita irin su subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, kuma sun irin subhanallah adda ma khalaq, subhanallah mil'a ma khalaq, subhanallah adda ma fil ardi was sama, har zuwa ƙarshe. Ya rinka lazantar azkar na bayan sallah, sallan farilla, a rinka ganin ka a safun gaba gaba dan uwa musulmi, musamman a wannan kwanakin. Ana kiran sallah kana masallaci malam, kana cikin safu na farko farko, kana cikin sabiqun al-awwalun. Ka kiyaye sallah a jam'i, kuma ka kiyaye nafilfili irin su idan an yi sallah asuba ka zamna ka yi raka'a biyu, ka yi azkar, idan rana ta fito ka yi raka'a biyu, sannan ka yi sallan duha raka'a huɗu ko shidda ko takwas ko 12. Annabi ya ce raka'a biyu na duha kamar ka yi sadaka 360 ne. Ban ce haka nan ka yi wata salatu tauba, sallan tuba wanda za ta karfa alaƙarka da Allah. Bayan haka kuma salatu tasbih raka'a huɗu, wanda 'yan uwa galibi sun san salatu tasbih. A wannan kwanakin kenan ka cika kwanakinka da irin wa'annan albarkatun, kuma haka da sadar da zumunta da taimakon mutane da kyautata ma makwabta. Duk irin wannan ibadun malam mutum ya dunkule su a cikin wannan kwanakin masu tarin albarka, don ya ribance daman da Allah ya bashi subhanahu wata'ala. Dan Allah ya ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Hisabi Allah ya ce ga kiyama tana dab da wakana, amma mutane sun gafala akan abin da yake gaban su malam. Allah samu dace ga baki ɗaya. Mu yawaita kuma roƙon Allah, Allah ya ba mu dacewa. Don abin kana gansa idan wajen faɗa da wajen ji yana da sauƙi fa, amma fa aikin wallahi sai mutum ya tsaye da jihadi a kansa malam. Sai ya tsaye da jihadi a kan sai ya yi da gaske. In baka kwanakin za su zo su wuce a haka ba abin da ya aikata. Kuma mu roƙo Allah, Allah ya kare mu da damuwa. Da kasan damuwa hana mutum take ya ribanci damarsa, da kuma kasala da ragwanci. Annabi yana yawaita wannan addu'a, Allahumma inna a'udhu min al-hammi wal hazan wal ajzi wal kasal. Cututtuka ne wanda ba su da kyau malam, in suka aure ka malam ba ka gane illan sai ka shiga kabari. Allah sa mu dace. Wa alaikum salam wa barakatuh. Sallah rawatib yana tambaya kan rawatib. Rawatib su ne raka'a 12 wanda suke da alaka da farilla. Kenan kamun sallah azhar akwai raka'a huɗu. Za ka yi raka'a huɗu ka salamce. Bayan an gama azhar akwai raka'a biyu ko kai huɗu.
Amma biyu ne suke da alaka da wannan, amma kai huɗu ma alheri ne, haka manzo Allah ya faɗa. La'asar kuma batta da ƙabli, bata da ba'adi, sai dai akwai raka'a huɗu wanda manzo Allah ce duk wanda ya yi su kamin la'asar Allah ya shigar da shi a cikin rahamarsa. Kaga addu'a ce mai tarin albarka wanda mu ribanci wannan damar mala, amma ba su da alaka da sallar la'asar. Kuma bayan an gama la'asar ma akwai sunna raka'a biyu wanda manzon Allah, Aisha take ce ba ta gani na filfilin da manzon Allah ya ba su kulawa kamar sallah raka'a biyu bayan la'asar da kuma kamun asuba, raka'atain al-fajr. Kenan mu kiyaye wannan sunna, sunna ce mai tarin albarka wanda galibin mutane sun jahilce ta. To galibi kuma rayar da sunnan da mutane suka jahilce ta.